Sunana ASP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Mun samu labarin cewa su waɗannan ƙungiya wadda an dakatar da ita, an dakatar da duk wani activities nata a wannan jiha tamu ta Kaduna, suna planning ɗin za su fito su yi zanga-zanga, su protest, su kuma toshe manya-manyan hanyoyi. To wannan abin ya zaza a muka yi deploying ɗin mutanenmu a lunguna da sakuna, especially wuraren da muka san sukan je su toshe, wato kasuwa. Sukan je su blocking ɗin kasuwa, su tare manya-manyan hanyoyinmu na Ahmadu Bello Way domin su hana zirga-zirga. To wannan abin ya sanya muka yi deploying ɗin mutanenmu a dukkan wannan wurare. To sun fito da namba su da yawa, sun fito da yawa, fitowar su ke da wuya suka yi arangama da jami'an. To wannan ba shi ne karo na farko ba wanda duk lokacin da sun saba mana wannan abu, wannan ya sanya suka fara jifan mu da duwatsu da kuma danko wanda suna amfani da boris da irin rodi wanda aka yayyanka suka yi harbe-harbe da kuma locally made guns, irin bindigan nan ta makera. To Allah cikin ikon shi ya sanya dai mutanenmu suka yi engaging nasu da tear gas, wato barkonon tsohuwa. A samun amfani da barkonon tsohuwan nan ya sanya muka kora su, muka fitar da su daga wannan hanya ta Ahmadu Bello Way kuma da yankin kasuwa.
Dama kamar akwai rahotannin da ke cewa kamar har ma waɗansu ko mutum uku haka ana magana cewa kamar sun rasa ransu, sannan da dama kuma sun samu raunuka.
Eh to mu a ɓangaren report ɗin da muke da shi ba mu ga wanda ya rasa ransu ba, saboda mu ba mu yi amfani da live ammunition ba, mun yi amfani da barkonon tsohuwa ne. Kuma su ne waɗanda suka yi amfani da waɗannan makamai, kuma Allah ya ba mu nasara mun kama mutum takwas daga cikinsu. Kuma a cikin exhibit da muka kama su da shi, mun kama su da bindigogi wanda suke na kiran maharba da kira kira hannu kai da kuma arsashi da kuma dutse, duwatsu, jaka guda mai ɗauke da manya-manyan duwatsu da kuma boris boris sama da guda 30 da irin an yanka shi ya yi tsini da wanda ake amfani da shi da masussuka. Wannan duk Allah ya sanya mun kama su da shi, da bana wadda take ɗauke da hoton shi yaron sai wani something Shahid Alzakzaky, Ibrahim Alzakzaky, shi ma mun kama su duka suna a hannun mu, kuma muna nan muna gurfanar da bincike, kuma a insha Allah bayan kammala bincike za mu gurfanar da su gaban kotu. Mutanen mu sun samu raunin nuka, dan da mutanen mu sun ji rauni akalla kusan mutum uku, wanda cikin gaggawa muka kai su asibitin mu na da ke rundunar 'yan sanda na nan jihar Kaduna, wanda suna nan suna karɓar magani, kuma insha Allah muna musu fata za su samu lafiya su warke.
Daga ina zuwa ina wannan lamarin ya faru?
Eh, daga nan zuwa cikin gari ne, wurare ne da yawa wanda ya danganci yankin kasuwa, yankin anguwar Sanusi, yankin Tudun Wada, duk sun shigo ta wannan yanki. Ganin yau Juma'a ne, mutane wurare ne da ke tara jama'a, ya sanya su suka fito domin su hana zaman lafiya a wannan yanki. Wannan titi na kasuwa na Ahmadu Bello Way, wanda ya san jihar Kaduna ya san yadda yake cika, ya sai da mutane ke shigowa daga wurare-wurare har daga ƙasashen waje domin su zo su kasuwancin su na yau da kullum a wannan yanki. Suka zo suka tare shi, suka hana a shiga da fice na wannan yanki, wanda mu hukumar 'yan sanda ba za mu bar haka ba, ba ma su ba, kowane ne ya zo, ina tabbatar maka ba za mu bar wannan ba, kuma za mu tabbatar su da ma an yi proscribing nasu a wannan jiha, duk wani activity nasu a wannan jiha an dakatar da shi.